Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Uwar gida. Ke ce nake so in yi wa gata, domin a yau kin zama matata. Gani gani nake wa 'yan mata. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Cikin gida ke ce nake yawan zance, har ma wajen ke ce. Wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida. Nake yawan zance har ma wajen ke ce, wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida.
Alhamdulillah, waɗanda ba su kalli Uwar Gida daga episode 1 zuwa 8 ba, mun ɗora muku part 1 and 2 Shine na ɗaya da na biyu kenan na baya. Hakan na uku da na huɗu shi ma mun ɗora muku. Wannan da kuke kalla shine episode 7 da episode 8 na cikin fim ɗin mai suna Uwar Gida.
Season 1, one shot, take one. Jack. Episode season 1, one shot, take one.
Ke ce nake so in yi wa gata, domin a yau kin zama matata. Gani gani na kewa 'yan mata. Samun irin ki gare ni wallahi wuya. Wuya ya ya ya. Samun irin ki gare ni wallahi wuya. Wuya ya ya ya. Cikin gida ke ce nake yawan zance, har ma wajen ke ce. Wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki.
Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ina yau da kuwa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Adam Ɗorayi. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo muku wannan fim ɗin mai suna Uwar Gida har ku kalle shi. Albishirin ku masoya wannan fim ɗin namu mai albarka na Uwar Gida. Yanzu haka muna kan ɗaukar Uwar Gida season 3, kuma insha Allah zai fara zuwa muku nan ba da jimawa ba. Wanda suka kalli episode guda bibbi da muka haɗe na baya muka ɗora, wasu ba su gane ba, suna ganin kamar an dawo baya. To ba baya muka dawo ba. Insha Allah season 3 gashi nan na ina nuna muku yadda muke yin shooting. Za mu dawo ɗora muku shi a sabon watan da za mu shiga na May insha Allah. Ku ci gaba da subscribing ɗin YouTube channel ɗin mai suna Asa Movies domin kallon Uwar Gida season 3. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ki dallacin malama ki wa mutane shiru. Uban wa zaki zo ki zauna kina wa kuka a nan gurin?
Kukan hauka, shirme da shashanci mana. Wallahi tallahi Hanifa, ki rufe mun bakinki. Kar ki sake zuciyata ta haka arzika.
To ni akwai ma ɗa namijin da ya isa ya bakanta min rai har na zauna ina mai kuka haka inda kike yi?
Wallahi sai na nuna wa Aliyu shi ƙaramin mara kunya ne. Wallahi bai isa ya dokar min ya kuma ya koro min ita cikin dare ba wallahi.
Ai Umma, ko ma me sai mai idan da daraja bai kamata yi mata haka ba wallahi.
Kuma yanzu banda abinsa ya koro ta gida da daddare, in kuma wani abu ya same ta fa?
Sauƙi. Ai ko wallahi da sai na yi shari'a da shi, don wallahi sai na sa an ɗaure min shi igiya har ta yi saura wallahi.
Amma Umma, da mun yi haƙuri mun ba ta dama ta yi mana bayanin abin da ya faru har ya sa ki mata haka.
Ka dalla yi mutane shiru. Ko ma me Hanifa ta yi mishi, wannan dukan da ya mata ya share komai in faɗa maka.
A'a, ban da sa ki fahimce ni ba ne. Kin san ya haɗa yana da haƙuri. Haka kawai ba zai.
Ka da Allah ka rufe mana baki. Ubanmu, gaya mana yadda za mu yi, tsara mana. Ni yanzu akwai wani ɗa namiji da ya isa ya wulaƙanta min ya zo in saurare shi, waye shi?
Ko kuma Umma, ko tun da aka yi auren wannan ne mari na uku da ya min.
To ba ke ce babbar sakarya ba? Har yaushe za ki tsaya namiji yana dukan ki? Ai wallahi bari in gaya miki, namiji in ya kai rimi tsayi, wallahi in ya dake ni sai na rama, ko da cizo da ya kuci sai na kwaci kaina a gurin ki.
Ba fa komai ba ne yake ɗawainiya da ke Hanifa illa wannan wahalalliyar soyayya da kika ɗauka kika liƙa ma wannan mutumin.
Soyayyar banza Halisa, ai soyayyar banza ce, ba ga irin tashi soyayyar nan ba, tun ba a je ko ina ba ya so mu nuna mata ita.
Kuma wallahi tun da har ya miki wannan abun, wallahi sai ya gane ba a daji ya auro ki ba, sai ya gane kina da daraja da gata.
Halisa, ishiru banni da shi.
Yanzu Aliyu, hadda akwai sirrin da zaka ɓoye mana a cikin gidanka da ba za ka gaya mana ba? Ni tuni na gane cewa gidanka da akwai matsala. Dan dai ka ce min babu komai ne yasa na ƙyale ka, ban zurfafa bincike ba.
To ai dama Umma ina faɗa, Fadila ce take ƙaryata ni.
Ni fa Aisha gulma ne kawai na hana ki.
Yanzu Aliyu, ba dan Aisha da kanta ta jiyo da kunnanta cewa yarinyar nan Hanifa ita ta zubar da cikinta ba, da shi kenan sai kai gum da bakinka ka rufa mata asiri ka ban maganan nan saboda soyayya ko?
Ai Umma, ni ma wallahi tallahi ne mamakin yadda Hanifa ta canja.
Ai ta mace hawainiya ce. Rikicewa ta bayi da wahala.
Ai ni mamakin da nake Umma, Hanifa kamar wadda aka sawa hannu, kamar wadda ake ziga ta.
To ai gashi na yanzu ta shayar da kai mamaki. Ai bari in gaya maka gaskiya. Ai Hanifa kwata-kwata ba ta ƙaunar ka. Saboda duk matar da ba ta son ta haɗa zuriya da kai, wallahi ƙarya ne ba ta ƙaunar ka.
Umma, ko abinci fa bata bashi a gidan nan.
Kai
Aisha, ki ji tsoron Allah. Kina gidansu ne da zaki faɗi haka? Kuma Umma, faso ɗaya ne lokacin tana laulayi, ya ce idan mun girkin mu sa da shi.
Ai ko so nawa take bashi, ai wallahi ta zubar da kimar ta idan mu, saboda haka kawai ta zubar min da jika.
Ai Umma, wallahi ba ɓoye muku nake ba. Ban taɓa tunanin abin zai ta'azzara haka ba. Na yi tunanin cewa zan iya shawo kan matsalar gidan da kaina ne.
To ai Aliyu, mai shawara aikinsa baya lalacewa, baya da na sani. Da ka gaya min maganan nan tun farko, da tuni na shawo kan matsalar nan.
To ai Umma, Anta Hanifa ma yanzu ba ta gida.
Ba ta me?
Na kora ta gida, Umma.
Ka ce me? Ka kora ta gidansu? Billahi lazi kai ma baka zauna cikin gidan nan ba.
Banni da shi, ki banni da shi, wallahi sai ya zo gidan nan ya same ni ina wulaƙanta shi wallahi.
To yanzu idan kika ci wa sirikinki mutunci, ba kya tunanin abin da duniya za ta faɗa a kanki?
Me yasa ka ɗauki mataki baka sanar da mu ba? Ko kai ka karɓo aurenta da kanka? Ko kai ne ka biya sadakinta da za ka ɗauki hukunci ba tare da shawarar mu?
Abba, tuba nake, ba zan sake ba wallahi. Na yi kuskure.
Haƙuri ɗaya da zan yi, Aliyu. Ka je ka dawo da matarka a cikin.
Alhaji, ai da an yi haƙuri zuwa gobe da safe, dare ya yi yanzu.
Shi ba a daren ya kora ta gidansu ba? Dole ya je ya dawo da ita a cikin daren nan idan kana so ka faranta mu.
Alhaji, shi kansa Aliyu shi ma abin dubawa ne. Wallahi ko Aliyu yana da laifi, ita ma da nata fa.
Ko ma wani irin laifi ta masa? Ai ya san ba shi ya fi kansa ba. Dan me ba zai zo ya shawara da mu ba?
Haka ne, kaga Aliyu, dare yana da ɗayi, ka tashi ka je.
Tashi lafiya.
Wani ai sakarcin da yawa yake. Idan wani ya ce min Aliyu zai iya dukan mace, ƙaryatawa zai.
To ai yara ne dama suka zo suke faɗa abubuwan da yake faruwa a cikin gidansa.
To ba ga irin ta ba? Shi isa ba na so kina tura su gidan. Ƙarshe abin gulma zai zo ya damu.
Wallahi Alhaji, ban taɓa ta tsiye ɗaya daga cikin yaran nan na tambaye su abin da ake a cikin gidan Aliyu ba.
To ba ga irin ta ba kin fara sauraron surutun su ba? Kada fa ki manta su ma fa mata ne. Idan suna kawo zancen gidan auren wasu, wata rana gidansu za su kawo.
Haka ne.
Ko ma menene bai kamata mu goya musu ba. Kin zan zancen mutum ɗaya daɗi ne da shi.
Haka ne Alhaji, gaskiya ne.
Don haka zama zami da su mu ji menene matsala don mu magance.
Banda abinka Aliyu, ai nan gidanku ne. Yaushe za ka tsaya kana wani raɓe-raɓe? To, yanzu na dawo sai nake jin wasu ƙananan maganganu. Dama na ce idan Allah ya kai mu gobe da safe, Hanifa za ta koma gidanta. Sai gashi kuma Allah ya kawo ka yanzu.
Abba, a yi haƙuri, kuskure ne kuma insha Allah ba za a ƙara maimaita ba. Allah yadda ba za a sake.
Ai kar ka damu, Aliyu. Ita matsalar iyali tana faruwa a kowane lokaci. Ba sabuwar abu ce a gare mu ba. Amma don Allah a daina saurin kai hannu. Ka san ita mace sakarya ce. Idan ana yawan kai hannun, wata rana sai ta nemi ta rama.
Na gode Abba, insha Allah ba za a sake. Insha Allah.
Allah mara kunya. Ai na ɗauka hutun shekara ka bata ko na watanni. Da har ka samu damar koro min ya cikin dare.
Kinga, ya isa haka. Ya yi laifin nan kuma haƙuri ya zo ya bayar. Ba shi kenan ba? Ai tun mutumin da ya ba da haƙuri shi kenan.
Ka ƙyale shi kamar ya. Ga duka, ga korowa.
Amma sannan ka riƙa cewa wai a ƙyale shi a rabu da shi?
Umma, ka yi haƙuri dan Allah. Idan ban koma da Hanifa ba, Abba ransa zai matuƙar ɓaci.
To ka ji ko? Ka ji ko? Ka dai ji a kunnenka ko? Umarni ya bi, ba ra'ayin kanshi ne ya kawo shi gidan nan ba, amma har ka tsaya kake kare shi.
Kwarai kuwa, ai tun da ya haihu dole bi umarni. Hanifa, kina ina? Fito ki zo ki bi mijinki.
Na Abba.
To wallahi babu inda za ta je matuƙar ni ce na haife ta a gidan nan. Idan ku har Hanifa za ta koma ta bi Aliyu, to sai dai ta canja wata uwar.
Idan ku har za ta canja wata uwar, to ina mai tabbatar miki da cewa za ki canja miji in dai har kika dage akan wannan maganar taki. Ke, tashi ki bi mijinki, tashi ku tafi. Sai kuma ka ci gaba da haƙuri, Aliyu, tashi ku tafi.
Na gode, Allah ya saka da kyau. Insha Allah. Umma, sai ya saka.
Za ki tashi ne ko sai na ɓata miki?
Umma, sai ya saka.
Zan sassaba miki wallahi.
Sai da safe, Umma.
Ka kyauta, kuma na gode da wulaƙanta da kai a gaban sirikina.
Kin ga, na daɗe, na daɗe ne miki kara, amma ke har yanzu kin kasa darajanta ni a gaban surukina da 'ya'yana.
To shikenan, mu zuba, mu zuba da ni da kai. Wallahi mu zuba in dai a gidan nan ne ni da kai. A ga wanda zai fasa.
Shirme, ni za a yi haka? An daina ci min kowane kashi a yanzu.
Hanifa, abin da ya kamata mu ki zo mu wuce mu tafi. Ta ya za a yi a ce mun fito mu biyu kuma ke ki wani wajen? Ki zo mu wuce, kin ji?
Ai ka ji daɗin an wulaƙanta mahaifiyata ko? To wallahi ka sani ba zan bari wannan abin ya tafi a banza ba.
Hanifa, dan Allah ki yi haƙuri ki zo mu wuce mu tafi. Kin ga ke kina ƴa mace, ina za ki je a daren nan? Eh, sai wani abu ya je ya cutar da ke. Da Allah mu wuce mu tafi gida, kin ji?
Da zan zo dama kai ka kawo wani ko kuma da aka tashi baka aure na gurguwa aka baka?
Wai ya ina miki magana kina min irin wannan? Ki gane cewa irin wannan abun fa bashi da daɗi. Ni zan tafi yanzu, idan ke ba za ki bi ni ba ni zan tafi, amma wallahi tallahi sai na kira Abba na gaya masa. Kar ki ce ban gaya miki ba.
Wai yau wannan saurin da mijina yake yi na mene?
Tun fa da asuba na faɗa miki an kira ni, an ce ana son ganin mu a ofis yau. Amma kawai daga soyayyen kwai kin shiga kin je kin zauna tun ɗazu.
Kaga ba gashi yanzu na soya ba, a'a. Ya baka ci biredin ba? Ka shanye tun.
Ai kin san bani cin shayi, bana shan shayi da biredi haka kurum. Kin sani daga soyayyen kwai fa kika zauna.
To yanzu dai dan Allah ba gashi, wai ni kan waye ne, wani irin sako ne wannan wanda yake so ya dagula min kwakwalwar miji ne haka?
O'o, ki bar shi. Yau ba dai kin zaɓi mijinki ya fita da ti iya ti a cikinsa ba. Zan je haka.
Ka dai zaɓa ka fita da iyati a cikin cikinka. Ni dai yanzu alfarma ɗaya za ka yi min. Idan ka fita ka samu wani abu ka sa a cikin cikinka, ka ji?
Kin ga kin fara min fuskar tausayin nan? Kar ki da ki sha kuruminki. Idan ma na fita ai ba jima zan yi ba. Tunda yau ba ranar aiki ba ce, kawai an kira mu, ina jin akwai abin da mai gida yake son a yi mishi. Saboda haka zan dawo gida da wuri in Allah ya yarda. Sai zo in ci abincin.
To shikenan, ni dai bana son mijina ya yi laifi a ofis ɗin, saboda haka ba eh ka dawo. Allah ya kiyaye.
Kin kyauta, na gode. To, sai na dawo?
Sai ka dawo.
Lafiya.
Hello? Wallahi na daɗe da tashi. Eh, ni ina gaya ma na tashi ma na zo ina cin abinci, yanzu zan fito. Eh, wallahi ina tashi sai na ga text. To amma ni abin da ban gane ba, har da form ɗin nan da muka cike za a to da su. To, wallahi Allah ya rufe asiri. Kaga saurin da nake da sai in manta form ɗin ma ban to da shi ba. Ai gwanda da ka tuna mu. Abin da zan yi yanzu, bari ma in ɗauko shi in ajiye shi a gabana kawai, ina gama cin abincin sai in to. Kai, ni fa in na sa a raina ba zan makara ba. Ai ba ma na makara. Sai ka ce kai? A bari in ɗauko, bari in ɗauko tun da is urgent. Bari in ɗauko. Ke Hanifa, Hanifa, ki buɗe ni kar ranki ya ɓaci wallahi.
Na nawa kuma? Sai dai idan rai dubu nike sai ka sake.
Na rantse da Allah ba na son raina ya ɓaci. Zan ɓata miki rai idan na fito ba.
Idan ka fito kenan.
Dan Allah, wani irin wasa ne wannan? Na gaya miki ina da aiki ba, jira na ake a ofis. Dan Allah ki buɗe mu.
Wallahi ba zan buɗe ba, sai dai duk alkhairin da zaka samu ka rasa. Ashe ba daɗi ka haɗa ummata da abba ta faɗa.
Subhanallah. Wai Hanifa, me yasa kike wasa da rayuwata ne? Wannan fa rayuwata ne, abin nan zai shafi aiki na. Ki buɗe, Hanifa.
Aha. Aikinka za ta shafa ba ni ba, kuma wallahi ba zan buɗe ba. Idan ka lalata ƙofar gidanka ne, kai za ka biya kuɗin gyara.
Hanifa! Hanifa!
Ummata, don Allah Umma, ki cire wannan damuwar daga cikin ranki. Kar ki bari damuwa ta yi miki yawa a ranki, wani ciwon ya zo ya kama ki mu bani mu shiga uku mu lalace.
Dole in damu Halisa, saboda mahaifinku bai taɓa min abin da ya ɓata min rai irin na jiya ba.
Ko ma me Abba ya miki Umma, wallahi laifin Aliyu ne. Saboda Abba ya gan shi a gurin ne shi yasa ya faɗa miki waɗannan maganganun, domin ya san a gaban Aliyu ba za ki taɓa bijire ma umarninsa.
Shi kenan ya watsa min ƙasa a ido a gaban yaron nan, kuma ya karya darajar 'yarsa a wajen mijinta.
A'a Umma, Hanifa ba dole ne mu yi iya bakin ƙoƙarinmu domin mu ƙwato mata haƙƙinta.
Ai kwa sai ya san ya taɓa min 'ya. Dole ne in tashi tsaye domin wallahi ban haifi yadda za ta yi bora a gidan miji ba.
Ni kawai bana son na je gidan na gan shi ne, wallahi bana son ganin mutumin nan. Amma zan daidaici sanda yake fita ofis sai in je in same ta.
Shikenan, ki sami Laila ku tattauna. Saboda wallahi so nake a koya mishi hankali.
To shi kenan Umma. Tunda ma kin ce haka, bari na je na shirya yanzu kawai sai na fara zuwa gurin Laila.
Ƙawata, kina haƙuri da Kabir. Ba yadda za a yi ƙawata ta zo gida kuma ya dinga kallon ta yana cicci mata magani. Wallahi kina haƙuri.
Mansura kenan. Ni ma faraka shi kawai nake yi, so jira nake yi ƙadarinsa ya karye.
Daga wajen Malam Daba nake. Na je na karɓo wannan maganin, ina ta sauri kar ya fita baki sa masa ba.
Na gode sosai ƙawata, amma kuma gashi ya riga ya fita.
To ai wannan ba matsala bace ba. In bai ci da safe ba ya ci da rana.
To shikenan, yanzu ya za a yi?
A abinci ake sakawa a dafa, sai dai ba a haɗa maganin da gishiri.
Kina nufin ɗanɗano kaɗai za a saka?
Ƙwarai ma kuwa, ai in so samu ne ma wannan ki haɗa shi da nama ki dafa, domin kuwa shi magani ya fi aiki a jikin nama in aka haɗa shi.
Na gane ƙawata, kuma na gode sosai.
A haba, kar ki damu. Ni bari ki gani in tashi dan saboda zan je gidan Samira tana nema na.
Wai me kuke so ku kulla da ke da Samira dan ne wanda ba kwa son ku saka ni a ciki?
To ke ma dai kin san kiran Samira bai wuce wai lissafi ba ko?
Kuma gaskiya ne. Kin ga yanzu ma ina son in abin nan ya tabbata in yi ma Kabir magana sai ya canza mun waya.
A kina ji, yana cin maganin nan ki fara gwada masa da tambayar waya, za ki ga ƙarfin aikin maganin.
Allah.
Sosai.
Ai ko insha Allahu idan har wannan abin ya tabbata, to ƙawata kina da babban rabo.
Ba kyau. Ƙawata, ki ce in buɗe bakin jakata.
Sosai.
To
To sai kin dawo ki gaishe min da su.
To dan Allah dai ki duk yanda ake ciki ki To shikenan.
Ah, ba ƙarki damu. Sai mun yi.
Banki. Ta shigi ban da makullin nan.
Anti fa baki san abin da ya aikata ba fa kike goya mai ba.
Kar ki bari raina ya ɓaci Hanifa. Ki bani ki ɗin kawai.
Ni dai zan daina rayuwa a cikin ta duniya. Ban yi zaton zaki haka ba gare ni masoyiya. Na ɗauka na more, wahala ta ta kare.
Na gode anti.
Kar ka damu.
Na gode sosai.
An zarta ka tafi, kar ka makara.
Kullum kuka nake na zuci da fili. Kin canja gaba ɗaya na rasa dalili. Wane ne zai
Hanifa, kin bani kunya wallahi tallahi. Kin bata wayanki, baki halin yan gidan ba sam.
Wai ni dan Allah da Annabi ya ake so a yi da ni ne? Sai ka ce kaina ne aure faro.
Bari ki jin gaya miki, idan har baki daina wannan halin da kike yi ba, kaɗan kika fara gani. Gaba ɗaya kin biyo Halisa, kina son gaba ɗaya ki ɓata rayuwar aurenki? Ina son ki sani, wannan damar da Allah ya baki da ke son ki wasa da ita, ki ba a hankali. To ni Aliyu ma duk ya gaya min komai.
Gaskiya tsakani ga Allah anti, idan kin san zaki dinga zuwa gidana ne dan ki dinga bata min rai, to ki daina zuwa. Ki dinga zama a gidanki. Ai bana zuwa gidanki in sa miki ido ko?
A'a, Hanifa, ni kike faɗa wannan maganar?
Eh to ai gaskiya ne. Ya za a ce ke da Abba ku dinga sa mana ƙahon zuƙa ni da Umma? Ki dinga zama a gidanki, in gaskiya ne ina da masu gaya min da yawa. Haka kawai.
Eh, lalle Hanifa, wuyan ya isa yanka. Ba shakka. To shikenan, ba dai gidanki nake zuwa ba, insha Allah ba za ki sake ganin kafata na zo cikin gidanki ba.
Kawai sai a zo gidan mutum ana takura mai, mutum bai sai yanke hukunci ba. Sai kuma za ka dawo ka same ni.
Haba, haba Alhaji Sambo. Sai ka ce wani baƙo, gidan ba naka ba ne, ba za ka karasa ciki ba?
Alhaji Sani, barka da asuba.
Barka da asuba.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Ya gari, ya al'amura?
Alhamdulillah. Na zarci zuwanka masallaci, amma kuma sai ban ganka ba.
Gaskiya ne, wallahi na makara.
Subhanallah.
A gida ne sallah.
To ya maka ji da haƙurin rashin hankalin Aliyu?
Ai Aliyu ba shine mara hankali ba. Akwai mara hankalin da ta wuce Hanifa?
Haba Alhaji Sani. Ai Aliyu shine babba. Ko me ta yi ma ai bai kamata ya biye mata ba, tunda ya san akwai manya.
Hakan da yi shine daidai. Ina so in sanar da kai wannan abin da ya faru, zulumin shi ya hana ni na yi barci har ya sa na kasa samun sallah asuba ta yau. Alhaji Sambo, idan aka ce kana da 'ya'ya mata a wannan rayuwar, ko da ka rabu da su, zulumin da yake tattare da su ba zai baka kwanciyar hankali ba.
Wannan gaskiya ne Alhaji Sani. Amma idan aka ci gaba ɗorawa damuwa a rai, sai zuciya ta taɓa Alhaji Sani.
Abin da daidai ne, idan banda yarinta, ta yaya za a ce ki zubar da cikin sunna Ciki na sunna ki zubar. Hakan da shi ne daidai, in akwai abin da ya fi haka yi mata.
Haba Alhaji Sani. Ka ji inda rashin hankalin ya fito kenan. Aliyu ai ya san Hanifa yarinya ce. Dan me zai sa ya ɗauki hannu da kita? Akan me?
Kaga, daman yanzu nake cewa zan aika a kirawo ka domin mu je gidan don mu yanke wa tufka hanci.
Akan me za mu je? Tun da shi Aliyu ya bi umarni ya mai da ita a daren jiya, to kaga babu amfanin zuwa mu kenan.
A'a. Ai wannan magana mutum biyu ba sa yanke ta. Don haka kamata ya a ce manya su shiga ciki. Allah idan ya shiga cikin lamarin sai kaga ya wuce kamar ma ba a yi ba.
Shikenan tun da ka faɗa haka. Amma ni da na zo na baka haƙuri ne. Ba na so muna yawan shiga sulhu tsakanin ma'auratan nan.
Hakan ai shine girma. Idan har suka fahimci junansu, wata rana sai labari. Sai kaga kamar ba a taɓa yi ba.
Shikenan to. Ni zan koma, an jima sai mu yi waya sai mu tafi.
To shikenan. Na gode.
Ni ne da godiya Alhaji Sani.
Kaga, dan Allah dan Annabi ka ajiye takardar nan. Na fa faɗa maka ci gaba da kallon wannan takardar ba zai haifar maka da komai ba sai ɓacin rai.
Ba Kabiru. Ai dole hankali na ya tashi. Tunda nake ba a taɓa alkhairi ba sai yanzu. Ba dole hankali na ya tashi ba.
Ni ma da gaskiya labai ya ban mamaki. Dan gaskiya ne masa bayani, ashe hakan bai gamsar da shi ba.
Ai ba wani abu ba ne, dama akwai wata jiƙaƙƙiya a ƙasa, ya ma faɗa mu.
Ha, ko da na ji. Saboda ni na faɗa masa, na ce masa ma ka kai matarka asibiti ta samu miscarriage.
Haka fa ya gaya min cewa idan kamfani suka yi asara, wallahi tallahi wai ni ma sai ne asara. Saying it proudly.
To gaskiya gaskiya Hanifa bata kyauta ba. Kaga wancan lokacin ta je ta zubar da ciki. Ga kuma wannan, saboda Allah.
Kabiru, wallahi ba dan bani da ikon yanke hukunci kai tsaye ba. Wallahi tallahi yau da aurena da Hanifa ya ƙare.
A karkace haka. Ai shi idan hankali ya bata, ai hankali ke nemo shi ko.
Wai ni a ce ni na kasa samun kwanciyar hankali tun da ne aure, sai ka ce wani karfa.
Haidar, haƙurin da dai ka saba yi a baya shi za ka yi. Amma dai a maganar gaskiya ya kamata ka zama namiji a gidanka.
Abin ne da ban tsoro. Wani lokacin wallahi sai ike tunani kamar alhakin Amina ne yake bibiya ta.
A'a, ba wani alhaki na Amina. Amina ya fatan alkhairi ta yi maka. Idan za ka lura, cikin zaman lafiya kuka rabu da Amina, tunda ba laifinka ba ne. Ba ka yi wannan abin da gangan ba, kuma ta fahimce ka sosai.
Ko ni wannan wace irin mata ce? Saboda Allah me ban mata ba? Mota fa na ɗauka na sai mata. Babu abin da ban bata ba wanda zai faranta mata rai. Kuma kullum cikin yi nake dan in ga farin cikinta. Amma ka san ma me ta min abin haushi? Motar da na siya mata wai sai ta ɗauka ta ba ƙannanta wai su ci gaba da mu'amala da mota. Ni in sai mota ta ɗauka ta ba ƙannanta. Kan yi imagine irin wannan abu.
Shi yasa nake faɗa maka a kullum, ita mace ba haka ake treating ɗinta ba. Ni yanzu tawa da ta tafi wajen biki ta je ta jefar da wayarta, eh wallahi da kuɗinta ta siya, ban siya mata ba. Ai ba a yi wa mata irin wayannan abubuwan da kake musu.
Wato da ni ne nake fuskantar matsalar gidanka. Wallahi ko damuwa ba zan. Ai kai aljanna kake.
A gaskiya ba haka ba ne, kowa da irin matsalar gidansa kuma kowa da irin abin da zai iya ɗauka.
Ka kan ba mu mamaki wallahi. Wannan matar taka Nafisa, idan baka yi haƙuri da ita ba, wallahi tallahi za ka yi haƙurin dole. I'm telling you.
Kai matsalar da ka kasa ganewa ko Haidar, wato ɗauka kake yi kamar ni fa, bari in faɗa maka, na san matsalar matata. Ba lalle fa abin da take yi min, Nafisa take min, kai zaka iya ɗauka ba fa. Ya kamata ka gane wannan fa. Kaga, da Allah mu bar wannan magana. Ka san kai duk lokacin da aka ɗauko magana ka ringa ɗauko kana nuna kamar ni ba ni wa yarinyar nan adalci. Bayan matan nan, kai da kake adalcin me ka gani? Kai da kake ta ƙoƙarin sai ka burge ta. Kaga, da Allah mu tashi kawai mu tafi gida. Mu tashi kawai mu tafi gida.
Amma kukan daɗi.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na Cashpay Data. Dan Allah ku tafa masa. Ambassador, Bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau. Na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Cash Pay. Ni ne CEO na Kashful Ali. A matsayina na ambassador Cash Pay, ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine yadda CashPay ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal. Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa, za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da CashPay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali. Ba kamar yadda aka saba ba, CashPay ba ta cajin ₦1 ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma Cash Pay, domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store, ki sauke Cash Pay. Idan kika gama rijista, sai ki bada namban wayarki a yi miki banner. Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting. Duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi, sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin Cashpay kuma ki ci moriyarsa. Bayan kin yi rijista na Cashpay, sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane. Daga nan sai su buɗe Cashpay da shi. Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're gonna say economics. What is economics this semester? Okay.
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Yau zan nuna maku hanyar da ake samun kuɗi ta platform ɗinmu Pocket Broker. A cikin Pocket Broker zan nuna muku yadda ake trading a cikin shi. Kuma mutane da yawa suna yi kuma sun amfana a cikinsa. Akwai wani ɓangare na social trading a cikin Pocket Broker. Za ka iya kwafa irin trading ɗin wani ka zo ka yi amfani da shi kuma ka samu ribar da ya samu. Kuma muna da ɓangare na trading signal a cikin Pocket Broker. Trading signal, za ka iya nemo signal. Idan ka nemo signal a wannan lokacin na awanni, za ka iya shiga kasuwa ka ci riba da wannan signal ɗin da ka samu. Shi sa ake kiransa da trading signal. Gashi nan na nuna muku a yanda yake. Sannan kuma muna da ɓangare na indicated users wanda za ku iya magana da mu kai tsaye a cikin platform ɗin na Pocket Broker. Gashi nan kuma ina nuna muku yanda indicated users. Za ku iya yin rijista ta cikin Gmail, Google, Facebook. Sannan kuma a cikin Pocket Broker za ku iya cire kuɗinku a duk lokacin da kuka so. Sannan ku yi amfani da wannan promo code ɗin da muka saka muku a cikin wannan bidiyon don yin rijista. Sannan a cikin Pocket Broker za ku yi amfani da shi 24 hours 7 days. Wato a kodayaushe za ku yi amfani da Pocket Broker. Ku dai kawai ku yi amfani da promo code ɗina don yin rijista. Gashi nan na samu ku shi a jikin wannan bidiyon. Na gode sosai mutane na.
Wuya, wuya, ya, ya, ya. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya, ya, ya, ya. Cikin gida ke ce.
Hanifa.
Nake yawan zance har ma wajen ke.
Daga ina kike?
Daga inda ka aike ni.
Hanifa. Wai kin manta ke mata aure ce? Kin manta akwai igiyar aure a kanki?
Au. Ashe fa ba zaman kaina nake yi ba ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanifa, wai me yasa muke irin wannan abin ne? Rigimar yau daban ta gobe daban, wai mu ba za mu zauna lafiya ba kamar ƙananan yara.
Rashin zaman lafiya kai ka siya wa kanka tun da ka sake ka haɗa mahaifiyata da mahaifina faɗa, duk abin da ka gani kai ka jawo kanka.
Amma ina so in gaya miki, shi rashin mutunci ba abin so ba ne. Amma wallahi ni ba zan ɗauki irin wannan ɗabi'ar da ke min ba.
Ai sai ka ɗauki mataki. Dama dukan ƴa mace halinka ne saboda taɓewa.
Ni kike gaya wannan magana?
Wallahi tallahi ka sake ka saka hannunka a jikina sai na sabauta ka.
Ah, I see. Duka na zaki kenan.
Abin da ya fi duka ma zan maka, ka sake dai ka saka hannunka a jikina.
Ko kusa ba zan dake ki. Ki je da halinki. Wato idan na dake ki, ke kirama, ki sa hannu kirama.
Ka gwada ka gani.
Idan na biye miki sai in ji miki rauni. Ba za a yi wannan ɓaran-ɓaraman da ni ba. Na gani. Kin ban mamaki. Na gode.
Bari nuna maka kaɗan daga cikin rashin hankalin nawa.
Ke? Ina taɓa ta sai ka cikin jawo. Ka ji abu. Kana taɓa ta sai ka sake. Sha sha sha.
Shigo, shigo. Gidan kullum a haka.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Manga, kana lafiya?
Alhamdulillah.
Dan Allah dan Annabi an ciki wuce mu tafi, ni wallahi jikina hatsama yake mu shiga cikin gidan nan.
Na ce amma dai akwai matsala a gidan nan ko?
To munafiki, me za ka yi idan an faɗa maka abin da yake faruwa?
Ai na ga su Alhaji sun zo gidan ne.
Su Alhaji wanne a ciki?
Da Alhaji naku da Alhaji na Yallaɓai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zo mu je, zo mu je, zo mu je.
A gaskiya ka bani kunya, Aliyu. Da wani zai faɗa min cewa za ka ɗaga hannu ka daki mace, ƙaryata shi zan yi. Yanzu ba dan Allah ya sa mu zo ba, Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Kai ka ɗaga hannu, ita kuma ta ci ɗamara. Shikenan sai ku kama kokowa ko?
Haba da Sambo. Ga babbar sakarya na. Banda rashin tarbiyya, wace macen arziki ce za ta yi damba da mijinta?
Shine babban kwabo. Alhaji Sani, da bai nuna mata duka ba, ta yaya za ta ɗaga hannu ta ce za ta mai masa da martani?
To ma wai, waye ya ɓarar da wancan abincin? Waye ya ɓarar da wancan abincin?
Abba, maganar gaskiya shine abin da ya haddasa wannan abu. Har kuka zo kuka same mu a ɗaga hannun a kanta ake magana. Ita ce ta bar gida bata sanar da ni ba. Kuma na zo bata girka abinci ba. Shine na je na siyo abincin ina ci. Da ta dawo kuma na tambaye ta ina ta je, shine ta yi min rashin kunya ta zo ta zubar da abincin. Nan shine abin da ya faru.
Banda abinka, wa ya gaya maka duka yana gyara barna? Wa ya gaya maka?
Ah, to tun da ta mai da kanta jaka, ba sai a yi ta dukanta ba?
Alhaji Sani, magana duk bata kai haka ba. Tun da shi mun ji nasa dalilin da ya faɗa, me zai hana mu jira mu ji nata dalilin me yasa ta zubar da abincin? Hanifa.
A'a.
Faɗa mana me dalilin da yasa kika zubar da abincin nan?
Ba komai.
Ka ji ko? Da bakinta ta ce ba komai.
Hanifa, ba komai ai ba magana ba ce. Kar ki ji tsoron komai. Ki faɗa mana dalilin da yasa kika zubar da abincin nan, ni kuma zan ɗau mataki.
Shi ne ya kira ni da mahaukaciya.
Ke kuma shine kika tabbatar da cewa mahaukaciya ce, ko?
Ni na san ruwa baya tsami banza. Ta yaya za ka kira da matarka ta sunna mahaukaciya, Aliyu? Ta yaya?
Abba, wannan iya abin da ta faɗa ke. Wallahi tallahi da zan faɗa abin da Hanifa take min a nan gidan. Wallahi tallahi Abba, kare ma ba zai ci.
Ba na so in ji komai daga gare ka, Aliyu. Wato na baka umarni saboda ka tozarta ni shi sa ka bi umarnin ko?
Alhaji Sambo, ya kamata mu nutsu a wannan lokaci. Mu saurari abin da zai faɗa. Ta nan ne za mu samu bakin zaren da za mu gyara matsalar.
Shikenan, muna sauraron ka.
Kaga, kar ka ji nauyin kowa a nan, mu duka iyayenka ne. Ƙin fito da abin da yake damunka shi ne zai cutar da mu.
Maganar gaskiya Abba, tun da Hanifa ta zo gidan nan ban taɓa samun kwanciyar hankali.
Umma, kin ji halin da Hanifa take ciki a gidan mijinta.
To sai kuma me? Ai jira nake ki gama kwashe wa jininki albarka, ki zuba a bare. Kin ga sai in san ta fuskar da zan bi in kama lamarin ko?
Allah ya huci zuciyarki Umma, ki yi haƙuri. Ba zuwa ne don in ɓata miki rai ba Umma. Wallahi lamarin nan na yi na yi na rufa shi, amma abin ya fi ƙarfi na.
Ki dai ce min kawai kina gidanki amma kina juya gidan Hanifa saboda ita ba mace bace.
Haba Umma, wallahi tun da nake ban taɓa zuwa gidan Hanifa neman ba'asin zamantakewar ta ba ita da mijinta. In ban da ma Aliyu ya saka ni a cikin zancen, ina ruwa na Umma.
Eh to ai ya ga ke fuska biyu ce. Kin ga dole ya ɗauko munafuncin ‘yar uwarki ya zo a yi da ke. To wai tsaya, na ga idan shakuwa ce tsakanin Hanifa da Halisa ba su fi shakuwa ba, me ya hana ya je ya gaya mata ita ta je ta mata faɗan, sai ke ya zo ya gaya wa?
To Umma, ai duk wani abu da Hanifa take aikata mara kyau a cikin gidanta, ai Halisa ce take ɗora ta a doron da ba shi da kyau. Duk ita ce take sa ta abubuwan nan.
To waliyarsa. Daga nan kuma sai me ta koya mata? Ina jinki.
Wallahi Umma, mutukar ba a raba Hanifa da Halisa ba, za ta lalata mata zamantakewar zaman aurenta.
Domin tun da aka kai ta ta canjawa Aliyu.
Bismillah.
To wannan duk cikin cin hancin ne ake haɗa mu wannan shagalin haka.
Kada ka bari fa mutanen unguwa su jiyo ka sai su yi tsammanin ai bana faranta maka rai kullum.
Ai in dai wajen kulawa ne. To ai ke namba ɗaya ce.
Allah. To ya kamata dai in saka maka waige saboda kada ka faɗo daga kan kujerar nan.
Ai gaskiya ne. Gaskiya ko kin san me? Wato in dai farfesu ne, dama ke ƙarshe ne a dafa farfesu, amma fa na yau wallahi jin sa nake a tsakiyar kai saboda daɗi. Yanzu kin san me ke nake so da ke? Saboda jin daɗin farfesu ɗin nan da na yi. Ni ma yau zan baki tukuici. Saboda haka ki faɗa min duk abin da kika sani a duniya yau wanda bai fi ƙarfi na ba zan miki.
Allah baby.
Allah. Ina jin.
Abubuwan da nake so ba su wuce ɗaya zuwa biyu ba. Kaga na farko. Ina son waya iPhone sabuwa. Sannan kuma na biyu, ina son ka yafe min kuɗaɗen nan naka da aka sace a cikin account.
Wato Abba, duk wani farin ciki da ake samu na aure, wallahi tallahi ni ban same shi ba wurin Hanifa. Ga ta nan a tambaye ta. Salima mota na siya mata sabuwa, ta ɗauke ta motar sukutun ta bayar da ita. Kuma duk wani abin alkhairi na farantawa da ake kawo gida, ba wanda ba na kawo, amma a ƙarshe sai ta wulaƙantar da shi. Wallahi.
Allah wadar halin ki Hanifa. Allah wadar halin ki Hanifa.
Ya za ka yanke hukunci daga cin zancen mutum ɗaya?
Na san waye Aliyu, na san halin Aliyu, ba zai taɓa faɗa ƙarya domin ya wanke kansa ba. Wace irin mace ce ke? Mutum da gidansa sai dai ya fito waje ya ci abinci, ya sa kuɗinsa, ya siyo abu, ku tattarke da ‘'yan wanki ku cinye ku hana shi? Haba!
Laisa ne, kamar yadda muka ji ta bakinsa, ita ma tana da haƙƙi mu ji ta bakinta. Hanifa, kin ji dai duk abin da ya faɗa. Ya kamata ke ma ki faɗa mana duk wata matsala da ake ciki wanda yake ɓata miki rai bayan aurenku.
Ba magana ake miki ba ne? Ko ba ta ji ne?
Kar ka tsoratar da ita mana. Hanifa, dube ni nan. Wannan zaman mun yi ne saboda maslahar ku. Idan kin san akwai abin da Aliyu yake miki wanda bai dace ba na aure, to ki faɗa mana kowa ya ji a wajen.
Babu komai.
Kamar ya babu komai, Hanifa?
Iskanci ne kawai da samun wurin zama.
Hanifa, dube ni nan. Bacin mu, kuna da iyayen da suka fi mu ne? Hanifa, zan miki tambaya ta ƙarshe. Tsakaninki da Allah akwai abin da Aliyu yake miki na cutarwa bayan aurenku?
Gaskiya babu.
Ya taɓa hana ki ci, sha ko sutura ko ta buƙata ta ma'aurata?
A'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaihi
Alaisani.
Ina mafita?
Alaisani. Dama kai ka sa na zo gidan nan. Tunda har Allah ya sa mun zo mun gano matsalar nan. Shikenan.
Na kasa gane me nake yi, wauta ce ko ƙeta.
Kun fasa shiga ne?
Ina ruwanka munafiki al'umma. Dan Allah rabu da shi ko.
Taɓi da. Allah ya haɗa mai gida da dangin wahala. Munanan ƙaddara ne wa'annan al'ummar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya Hafsa ke jini na ce kuwa?
Umma, me na yi?
Amma ki rasa wanda zaki wa hassada sai ƴar uwarki jini ɗaya. Ki saki kunnuwa, ki saki baki, kina jin ƙazafi daga mijinta.
Haba Umma, yanzu in rasa wacce zan yi wa hassada sai Hanifa?
To ba ga alamu sun bayyana ba? Haba Hafsa. Ai shi da ma hassada daga lokacin da ka so ma jin haushin mutum akan wani ɗan ƙanƙanin dalili, shi kenan ka buɗe mata ƙofa.
Wallahi wa inna ilaihi raji'una. Umma, kawai daga na kawo matsalar gidan Hanifa a san yadda za a nemo a magance maganin abin da yake faruwa shine zaki faɗa haka, Umma?
Ko kuma dai kin kawo gulma da munafurcin da zaki haɗa ƴa da uwarta ba?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Daga maganar waya ka yi shiru baka ce komai ba.
Kin san me? Tunda na ga kin haɗa wannan shagalin, ni na san wallahi ruwa baya tsami banza, Nafisa.
Amma fa kai ka ce min in lissafa duk abin da nake so za ka yi min. To dan na ga kawo abin da yake cikin zuciyata kuma sai ya zama matsala?
Ba laifi ba ne, amma ba sa cikin abubuwan da kawai suke komai.
Kabiru, da ka zo ka ce min in faɗo maka abin da nake so, baka ce da wannan da wannan, babu wancan babu wancan ba.
Nafisa, kin taɓa jin mutumin da ya yi kisan kai aka yafe masa? Ai kawai sassaucin hukunci ake masa. To ki ɗauki laifinki daidai yake da kin yi kisan kai. Yanzu tsakanina da ke wannan laifin da kika yi sai dai in miki sassauci, amma ba in ce na yafe gaba ɗaya ba.
To shikenan na ji. Ka saya min sarƙan gwal.
Ina gwal ɗin da na siya miki?
Yana nan, so nake in haɗa du biyu in riƙe.
To shikenan. Abin da nake so da ke, ki ɗauko wacce na siya miki sai mu haɗa sai mu tafi kasuwa. Sai in cike ta in siya miki full set na gold ɗin.
Kabiru, Kabiru, abin naka har da wulaƙanci a ciki?
Ikon Allah. Yaya daga ni ƙoƙarin yi miki abin kirki zaki mai da shi na tsiya?
Shikenan, bana son kyautar. Ka riƙe kayanka. Laifina ne na da na tsaya na ɓata lokaci na yi maka duk waɗannan abubuwan kuma baka nuna min godiyarka ba.
Dama kin yi ne saboda ke mun gori? To bari ki ji, ni fa bana ɗaukar raini. Wannan abubuwan da kike yi in kin ɗauka ina ɗaya daga cikin maza da zan zo in kwanta ki taka ni, Nafisa, ya kamata ki fahimci ba haka nake ba. Kuma wallahi abubuwan nan da ke yi wallahi ba su taɓa banza ba, zan yi maganin ki. Na faɗa miki ni ba kan wallasa ba ne da zaki tsaya ki ɗauka just an ordinary namiji da zaki abu ki taka shi. Bana ɗaya daga ciki, wallahi bana ɗaukar raini.
Kabiru. Na shiga uku ni Nafisa. Wannan harka fa bata yiwu ba. Amma bari in cinye nama.
Allah ya ma albarka. Na ji daɗin yadda ka riƙe matsalar gidanka ba tare da ka sanar da kowa ba. Wannan shi ne ya nuna cewa kai namiji ne jajirtacce. Ke kuma Hanifa, ki sani duk abin da kika yi yana nan a rubuce a littafinki wanda ranar gobe kiyama za ki karɓe shi. Kuma ina so ki sani idan har baki nemi yafiyarsa ba, to tabbas ki san makomaki a ranar lahira.
Wannan gaskiya ne, Alhaji Sani. Hanifa, in ma akwai ruɗin ƙawaye suna zuga ki, ya kamata ki dawo cikin hankalinki.
Babu wata maganar ƙawaye. Ni na san daga inda matsalar ta taso. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa zan yi maganinta.
Aliyu, a gaskiya ka yi kuskure. Tun farko da ka sanar da mu, da matsalar ba ta kai haka ba.
Abba, na yi kuskure, ina neman gafara a gurin.
Aliyu, ba ka yi kuskure ba. Mazaje na gari a kowane lokaci suna kare sirrin gidansu ba tare da kowa ya sani. Hanifa, ki gode wa Allah kin yi sa'ar mace wanda ba dukkan mata ne suke samun irin kamar sa ba. Ba kowane namiji ne zai iya shanye wannan baƙin cikin da kike sa shi ba.
Aliyu, ka ƙara haƙuri. Duk mutumin da zai ma nasiha akan aure dama shi ne kai haƙuri.
Ji abin da na gaya maka. Mata busassun itace ne, Aliyu. Ba a iya tanƙwara su. Nasiha da jawo hankali shine sirrin riƙe mace.
Haba Alhaji Sambo, idan ba goya ta zai ba, wani irin gata ne bai mata ba? Kawai dai ta bi ruɗin shaiɗan.
Laisa tunda yanzu an gano matsalar, sai a yafi juna. Ni fa, ki dinga riƙe sirrin gidanki. Irin wannan abin da kike shine ƙawaye za su samu ƙofa ta inda sun ga ziga ki kina wa mijinki abin da bai kamata ba.
Sai ki ba shi haƙuri, sakare banza sakare wofi. Wallahi idan kika sake wannan za ki ga abin da zan miki. Sai na ɓata miki rai. Ba za ki ba shi haƙurin ba.
Don Allah ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zan sake ba.
Babu komai, na yafe miki. Kuma ina neman gafarar abubuwan da na miki. Insha Allah zan sake.
Masha Allah. Haka ake so ai. Idan mutum ya gane kuskuren, to sai a yafi juna. Alai Sani, sai mu rufe zaman da addu'a ko?
Haka. La ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah.
Ashe dama Anti Hafsa ke ki haɗa duk wani izgilanci shi yasa Ali ya kama Hanifa yana dukanta?
Har kina da bakin da zaki magana? Ke da kike zagaya gidan yarinya kike dora ta kan keken bera. Ke ana ki magana.
Kai jama'a, inna lillahi inna ilaihi. Wallahi Anti Hafsa kin yi mugun bani mamaki. Ban taɓa tunanin akwai abin da zai taso a cikin gidan nan ki kwaye mana baya ba. Sai ka ce wata 'yar kishiya.
Yo ai da wannan halin na Hafsa, wallahi gara 'yar kishiya da ita.
Ha, umma. A goyon bayan sa ma zaki, umma? Kawai daga na zo a san yadda za a gyara wa Hanifa zaman ɗakin mijinta, shikenan ya kuma zama laifi. Shikenan umma. Allah ya huci zuciyarki. Ubangiji Allah ya baki haƙuri. Wallahi da na san abin nan zai bata miki da ma ban kawo maganan nan ba wallahi.
Wallahi ƙarya kike yi, Anti Hafsa. Dama da niyyar ɓata mata da kika zo. Idan ba haka ba ai kin san ya koro ta gida, me na zuwa ki zo ki zo na kina mutane wani wa'azi na daban.
To shikenan. Tunda haka ne, ni zan tafi. Ita Hanifa, idan Allah ya so ya yarda, idan abin da nake gaya mata gaskiya ne, nan gaba za ta gane kuma za ta gyara insha Allah. Ga tafiyata.
Kya gudu mana, saboda baki samu damar yin izgilanci ba, Allah bai baki dama ba.
Yanzu umma, kina zaune suke faɗa amma kuma ba ki musu magana ba.
Salim, ai ka dai san irin wannan halin na Hafsa, ba wai baka sani ba. Ka sani.
Amma umma, bai kamata a ce an yi mata taron dangi ba, domin hakan zai taɓa zuciyarta.
Don Allah yi mana shiru, daman kamar lokacin ai dan uwanta ne.
Ba haka ba ne, Anti Laila. Ita gaskiya dama ɗaci ne da ita. Kuma wallahi abin da Anti Hanifa take aikatawa ba kowane miji zai ɗauka ba.
To ubanmu, babanmu, yanzu sai ka samu mu je mu bata haƙuri saboda kar ku haɗu da kai da ita ku tsine mana ku yi mana baki mu bi duniya mu lalace.
Ba maganar uba ba ne. Kaf cikin babu bari. Kuma duk abin da wani mai hango ba zai taɓa fadarsa domin ya cutar da ɗan uwansa ba.
Maganar gaskiya, ban ji daɗin abin da aka yi wa Anta Hafsa ba. Kuma na tabbatar da cewa duk lalacewar Anta Hanifa, wallahi Anta Hafsa ba ta so ta yi mata abin da zai cutar da ita ba. Kuma umma, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Wallahi umma, idan muka ci gaba da tafiya haka ana samun saɓani ana irin waɗannan abubuwan, umma, ba mu ji daɗin zama ba gaba ɗaya.
Kai, da Allah ku fita ku bani guri. Ubana, ka sa ni a gaba faɗa kake min ko me?
Ba za ku wuce ba?
An sa da ke.
To uwan yan iya yi har ke duka ku gafara ku ban guri ita. Ku je.
Kaga munafuka tantiriya, taho mu tafi. Algunguma.
Kun zo kun sa ni a gaba sai ka ce ku ne iyaye.
Don Allah ki zo mu shiga daga cikin mana, ya za mu tsaya a ƙofar gida sai ka ce wasu 'yan tashi.
Wallahi ba zan shiga daga ciki ba, dan na san in muka shiga daga ciki daɗewa za mu yi. Ni kuma sauri nake yi in koma gida. Kin san komai dai. Ai komai ma ya faru, Nafisa. Anya kuwa Nafisa, aikin malam ɗin nan yana yi kuwa?
Haba.
Ke ko ya zaki wannan magana? Ke fa shaida ce irin yadda muke juya mazajenmu da ni da fa Samira, kuma sai ki faɗi haka?
Kuma fa haka ne. To a gaskiya ni dai nawa bai yi ba. Saboda gaba ɗaya Kabiru ya firkice. Da ya gama ya zauna ya cinye wannan farfesun tas. Sannan ya fara yabona har ina tunanin komai yayi daidai. Kawai ya ce min wai duk abin da nake buƙata in faɗo masa. Ina fara ce mishi waya da kuma kuɗin nan da yake bina. Ba sai kawai ya birkice ba.
Kai?
Ya tashi ya bar ni a gurin, kin ga yadda muka ƙare?
Yanzu tun da ya ci naman nan ya rikice?
Kwarai.
Ah, to dole akwai wata matsala. Akwai wata matsalan gaskiya.
Mansura.
Na'am.
Anya kuwa ba daina biye-biyen nan zan yi ba. Saboda ni gani nayi kamar bai karɓe ni ba, kuma dama can ni a zuciyana wallahi ban yadda da abin nan ba.
Da Allah can ki ji ki da wani zance. Ya za ki karaya da wuri haka saboda kin faɗi su ɗaya? Ita fa rayuwa kamar farantin keke ce, tana gara ka ne duk sanda ta so.
To yanzu dai ya za a yi?
Yanda za a yi shine dole za mu koma wajen Malam Dabo. Kin gane? Saboda duk yadda aka yi akwai wani kuskuren da muka yi a cikin wannan al'amari.
A gaskiya ni dai Mansura bani da kuɗi.
A'a, haba ke ku, kar ki damu. Ai in dai mun koma yana da buƙatan kuɗi, to ba ga Samira ba, sai ta ba da. Idan kika samu sai a mayar mata ko?
Shikenan, ni dai bari in sauri in koma.
To shike.
Duk ma abin da yake nan za mu
To mu yi magana da safe.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Assalamu alaikum. Alhaji, lafiya na ga ka zo ka zauna kana ta tunani?
Hajiya, na aikata wani abu ne. Sai nake tunanin abin yana bibiyata.
Haba Alhaji, ba magana Aliyu da Hanifa ba ne ba? Ba ka ce magana nan ta riga ta wuce ba, kuma menene kuma yanzu?
Wato Hajiya, ina tausayawa Aliyu ne. Duk da shi ya wannan zaɓin. Amma sai nake tunanin kamar na yi gaggawar yanke masa hukunci.
Ai Alhaji, ka daina sa wani abu a ranka. Hanifa da akwai wauta da ƙuruciya a tare da ita. Dole fa sai yayi haƙuri da ita.
Ga yadda kowa ke gani ko? Yarinyar nan fa idan ta abu da yake.
Alhaji, kan ma ka sa wannan a ranka. Babu abin da yake ɗawainiya a wurin yaranmu na yanzu na zamani irin zuga ƙawaye.
Ba na tunanin haka. Domin shi kansa Alhaji Sanin ya fuskanci daga inda matsalar take. Kuma ina ganin cewa daga gidansa take.
Eh, to za ta iya yiwuwa haka. Saboda gaskiya Hajiya ba bage ba wajen nuna yaro soyayya.
Zuciyata ta fara wani tunani. Matsawar wannan matsalar ta ci gaba da faruwa, to Aliyu sai ya ɗau mataki.
Eh, to gaskiya ne. Amma ka san duk matsalar da za a ce yau ta shafi aikinka, to ba ƙaramar matsala ba ce ba. Gaskiya abar dubawa ce.
Zuba min abinci.
Ka zaɓi da ka haɗa ni da iyayena rashin mutunci kaɗan ka fara gani a cikin wannan gidan saboda 'yan kayan cefane ne da kake kawo ko kuma wancan kayan. Eh?
Dama, ai na ɗauka ba kenan da na ga Umar ne ya kawo min abinci.
To tunda ka yi sa'a ya kawo maka kuma meye na jaje?
Yi haƙuri. Maganar ai ba ta zafi ba ce.
To burinka ya cika kan ‘'ya'yana ya fara rarrabewa.
Hajiya dan Allah, wai me ya kawo wannan maganar?
Ka sani sarai Alhaji. Kuma bari ka ji in gaya maka, wallahi ba zan ɗauka ba. Akan wani bare ba za a haddasa wa ‘'ya'yana fitina ba.
Dan Allah, ki haƙuri ki sanar da ni abin da yake faruwa.
Rediyo ce ni da zan ta zuba? Magana ɗaya ce ta kani gurinka.
To, ina sauraron ki.
Wallahi matsawar wancan yaron ta sanadiyar shi kan ‘ya'yana ya rarraba, to wallahi ba zan rabu da shi ba dan ba zan ƙyale shi ba.
In dai akan matsalar gidan Hanifa ce, ki kwantar da ranki a inuwa. Yanzu daga can muke mun daidaita komai. Abin da ya kawo in sanar da ke kenan. Sai na tarar ba kya fala.
Wannan kuma ai kai ta shafa Alhaji. Saƙon da na zo in isar maka na isar maka da shi. Saboda haka kar wani abu ya faru ka ce baka sani ba.
Wato tun kan mu bar gidan nan na ga makarantar fuskar Hanifa Aliyu. Shi isa na dawo gida ina ta tunani.
Ai ni kan wannan yarinya shedancinta ya kai. Sai ka ce mai aljanu?
Wallahi Umma, haƙuri na ya gama ƙarewa akan Hanifa. Allah ya sani.
Ai kan kayi ma. Wallahi, ka dan ka faɗa haka ma baka yi laifi ba. Ai kai ma da ka kai har wannan lokacin baka sake ta ba.
Me ya kawo maganar rabuwa kuma a ciki? Ba na so kina sa wannan magana. Domin dangantakar da ke tsakanina da Alhaji Sani ta yi karkun da ta koma ‘yan uwantaka.
Alhaji, haba Alhaji, ya za ka yi amfani da wai amintaka ka bar yaro a cikin larura? Kafa ka manta fa, yarinya na ita ce sanadiyar hawan jininsa, ita ce sanadiyar da ta zub da cikin ɗansa da take ɗauke da shi, ita ce sanadiyar da ta kawo masa matsala a wurin aikinsa. Sai kuma mu zuba ido shikenan saboda amintaka?
A wannan karan ba zan tauye ka ba, kamar yadda na maka a farko. Zaɓi ɗaya zan baka, shine ka ƙara aure, amma babu maganar rabuwa a cikin tsakaninku. Na yi amfani da fushin wani, na lalata muku gobanku. Amma a yau ina so in sanar da ku dalilin da ya sa na hana shi auren Amina.
Uwar gida, menene damuwa? Uwar gida, me ke faruwa? Uwar gida, menene matsala? Uwar gida, ke ce ƙofa ke bace ba, ke ce, ke ce, ke ce, ke ce uwar gida. Uwar gida ce mai gida, uwar gida ce kan gida, uwar gida ce matar gida, uwar gida ce farin cikin sake kaɗai ce uwar gida. Ban ganin bakin ki a rayuwa ta in baki bani. Bani so na ganki a damuwa kar na ki yau launi. Uwar gida tawa.
Faruwa ne? Menene damuwa? Abin da ke zuciya ta kike fito ki gaya min. Nake damun ki a bar ƙauna kar da